Babban kuskure ne ka ce ba za ka aurar da 'yarka ga talaka ba, ka dinga gudun talaka ka ce lallai sai mai kuɗi za ka aurar da 'yarka. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Wato Alhaji, abin da ke so ka fahimta. Ita rayuwa, idan yaro ya zo ya ce yana neman yarinya da aure, ya dace a zauna a yi lissafi a gane ɗan waye tukuna, daga ina iki, ba haka kurin a rungumi yarinya ɗora masa a ce wai aure. Akwai matsala fa.
To wannan magana taka sai ta sa na yi karatun baya. Kar ka manta kai ma fa da ba mai arzikin ba ne, Allah ne ya baka. Ka tuno baya, wace irin gararan ban rayuwa ce ba a yi ba kafin Allah ya bada abu. Ai ba da arzikin aka haife ka ba. To shi wanda kake gudun gobe ka san waye shi, kamar yadda a da ba a san waye kai ba. Ai ba daidai ba ne ka dinga gudun ɗan talaka, sai dai kawai masu kuɗi a zauna a junanmu kawai sai dai a dinga musayar 'ya'ya, wane ya auri 'yar wannan, wane ya auri 'yar wannan. Ɗan talaka ba zai auri 'yar mai kuɗi ba, ai kuskure ne.
A wannan magana taka, Alhaji Auwalu, insha Allah zan zauna in ga menene abin da ya cancanta, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba, in har abin hakan yiwuwa hakan yana alheri, za a yi insha Allah.
To wannan maganar da kai kamar baka gamsu da abin da na faɗa maka ba.
Ba haka ba ne. Akwai ka san komai na buƙatar to wannan ba wani abu. A tsakanin mu bai dace a ce ana ta cece kuce ba. Ba wani abu, fatan mu dai Allah ya ba mu abin da ya fi alheri.
Yawwa, to abin da ya kamata kenan, amma batun maganar ka ce za ka tsaya ka yi shawara ko wani abu kamar baka yarda da abin da na faɗa.
A'a, ba haka ba, ba matsala. Zan duba insha Allah. Ba matsala. Na gode ƙwarai wallahi.
Ummi, ni fa wannan al'amari yana damuna wallahi. Ko me yasa Alhaji, wato babanki, yake koran miki samari a ƙofar gida? Ba daman ki zance sai daga koran miki su. Ni fa wannan abu na damuna. Amma dai ki haƙuri.
Ban san dalilin da yasa yake koran min samari ba, gashi har ƙawaye na sun fara yin min gorin cewa babana yana koran min samari.
To ki haƙuri. Shi komai lokaci ne. Idan Allah ya kawo lokacin za ki ga ya daina faɗan Allah ya baki mijin za ki aura. Ki haƙuri, kin ji?
Kuma ko za ki tambaye shi dalilin da yasa yake koran min samari na ne?
To, zan tambaye shi. Amma dai ki yi haƙuri, kin ji ko? Amma dai Allah shiga lamarin na. Ki haƙuri. Wai me yasa ne dan Allah idan yarinyar tana zance a ƙofar gida, idan samarinta suka zo kake kore mata su?
Wato kina bani mamaki. Duk wanda zai zo wurin nan idan bai daidai da ra'ayina ba, dole in sallame shi ko dan waye.
Jika ta za mu yi to Alhaji mu sha.
Ko jika ko mu.
Yarinyar nan ba ga yadda ta girma, idan ba aka shigo gidan nan nan gaba za a kasa tantance wace ce uwar wace ce yar ita.
Ku kuke ganin wannan? Na yi shiga duniya, na shiga cikin Faransawa, na shiga cikin Turawa, na shiga cikin Larabawa, na shiga cikin mutanen Indonesia, duk na ga yadda suke abubuwansu. Su dan yarinya ta zama gandame mai tsakaninsu, su ba in dai ba ce ke, dole a zaɓa miki miji. To ni wannan tsarin nake so na ɗauko shi zan bi kuma.
To a gaskiyar magana ka bar yarinyar ta riƙa zance. Tunda ka gare ba kai zaka zauna mata ba, kuma ba kai zaka zaɓa mata miji ba. Ita za zaɓi muradin ranta, muradin zuciyarta.
Ba na son in sai da akuya ta kuma ta dawo tana gwaguyan min danga.
Haka kace?
Eh.
Allah kyauta, Allah ba ta naka.
Wato kuma
Sai
Biya. Biya.
Fita za ka yi ne?
A, Balarabe ne ya mun waya, yana ƙofar gida, bari in je in ji lafiya. Ga wannan 1,000 ne ba yawa.
Na menene yanzu?
Yau ban sani ba ko za ki ɗan nemi wani abu ki siya haka ko ɗan irin alawa kin san ku mata da 'yan siye siye ko ma in za ki ƙara katin waya ne dai gashi ki ƙara.
Da ai katin da na sa jiya tun na 200 yana nan. Kuma 1,000 da ka bani ma jiya tana nan ban taɓa ba.
Ai ni haka nake, in dai ana kyautata min ba abin da zai sa ba zan yi matata abin da ya kamata.
Karɓa in ya so a ƙara ko kuɗin cefanen gobe ne a yi.
To Ubangiji Allah miki albarka. Allah miki albarka amma dai riƙe 500 ba.
To mai gida na gode, Allah ya ƙara buɗi.
Ina zuwa.
A da lafiya.
Malam Jibril Lakula kuma dalilin auren zawarawa. Yawwa, dama Allah ya kaddara za mu haɗu. Kaɗan ya hana in bi ta baya can, da niya na in zaga ta bayan gari. Yadda rayuwar nan ta kasance In zaga ta bayan gari ka ji an buɗe ni kif.
Kana da gaskiya.
Bari in shiga.
Ai harkar shi ka kula da kanka ma ya fi ka ce a kula da kai. Saboda dalili kaga Allah ya ni za mu haɗu da ni da kai kan kai. So nai nema in saɗaɗa da ta wajen gari kawai in fita in je inda za ni dama zuwa wajen wata bazawara zan yi in karɓo hoto.
A Malam Jibrin, wani abu ne dama yake tafi da ni.
Na'am. To.
Wani hanzari ba.
Wani abu ne ya faru?
Akwai. Gori ake min, an gaji da ciyar da ni, in yi zuciya ne aure ga to wannan abun kura ta kai bango. Ya cancanta dama in neme ka yadda ka saba haɗa auren raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka shahara aka wannan layin. Na ce zan zo in kawo bana wurinka a taimaka a duba mu wacce za mu zanna da ita, wacce ta dace da ni. A irin zawarawan da kake kawo mutane.
Wannan ni shiru dama nema, amma na san dama za a zo wajen. Zuba ma ido ne in ga hankalinka. Ai kai ma ka ɗibi lokacin yayi yawa. Kana zaune ba aure a wannan ƙarnin. Yanayin da yanda zaka ga nan da nau garau garau ma ya ƙara kuɗi. Masu taliyan yara ɗin nan shi ma an ƙara masa kuɗi. Sai ka ji ƙwaya biyu an ce maka 400. To kare da Allah sa kai wannan tunanin. Ni na tabbatar maka da cewa duk inda zan shiga in nemo maka sai ka
A'a, a'a.
wata doguwa za ka laluba a cikin wannan alban ɗin.
Ba doguwa nake buƙata ba. A ba sai ka buɗe min nan ba, kai da a ido ka sani ni ba wacce za mu aure kwana biyu uku mun rabu ba. Ta zo tana mun gori na taimaka na aure ka, ka duba ba dama dalilin mai dalilin auren zawarawa ne na aure ka. Wacce za ka nemo min daidai ni ba za ta yi gorin na taimaka maka ba, na taimaka mata, sai dai mu tare mu rufa junanmu asiri mu raya sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne? Yawa, wacce za ta iya haƙuri da daɗi da ba daɗi, ko ba haka ba ne? A jima a daɗe ana yi sai gaskiya ai. Yawa, in ka fahimce ni ka gane abin da nake nufi kenan.
An gama.
Yawa.
Ka kawo kuka gidan mutuwa.
Yawa, da Allah da an samu ka sanar da ni wata zan zo a ƙanƙanin lokaci insha Allah muna daidaitawa ka ai wuf a ɗaura aure.
Kuma Ka san ni ɗan shaf shaf. In ana samu ni buri na in ga an ƙulla auren nan.
Yawa.
An ƙulla an shiga daga ciki.
Gaskiya.
Na samu ladan da zan samu ne.
Gaskiya.
To wannan ka bani aiki ne ni a tunanina, amma ni kuma a gani na ba aiki ka bani. Ko ba a ƙasan nan ba zan shiga birni da saƙo, lungu da saƙo in lalubo ma, ko in shiga birni da karkara in lalubo ma. Irin kalanka in Allah ya so ya yarda.
To Allah ya
Amma ka ɗan bani lokaci. In kuma Allah ya sa na samu a ɗan tsakankanin nan, to zan zo in samar da kai in mu farinjima mu tafi.
Ba matsala. To Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya sa a dace a ƙanƙanin lokaci ma.
Amin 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 amin. Ai ni kaina na fi son ka zauna da auren, amma zama a hakan yanzu fa wallahi zama haka ba daɗi.
Yawwa, aba. Ina zama haka zai yiwu.
Ba ba komai ma na ana samu na sanar da kai.
Yawwa, Allah ya sa mu dace. Samu ka sanar da ni. Yawwa, da an samu ka sanar da ni.
Ba komai.
Yawwa.
A huta lafiya.
Madalla.
A huta lafiya.
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa.
Amarya. Amarya. Ai wato maganar nan ta tsuma ni. Maganar nan ta tsuma ni yau wasa daidai. Maganar nan ta tsuma ni. Al'umma ai dole sai dai amarya. Ke dai ba ki da dama. Ba ki da dama kam. Da albarka. Amarya kenan. Kuma in dai akan miya ne ba ki da na biyu. Shirya miya dai kam. Kuma akwai wata magana da muka yi da sarkin noma kwanaki. Na ce Allah ya taimaki sarki, sarkin noma, duk gonar da ta kai girman gona in dai ba ta da yakuwa ko karkashi ko alayyahu ko kuɓewa to ba ta kai gona ba. Da sarkin noma muka yi wannan magana. A amarya, akwai wani abu. Ina zuba lauma na tsaya na yi tsayi na yi cak na duba na yi nazari na yi tunani. Ni dai na san girkin nan kamar ba nama.
Eh, daman na yi ne daga aljihu saboda in kyautata ma in faranta maka rai.
To Allah ya saka miki da alheri.
Saboda na san kai ma'abocin son nama ne.
Wannan gaskiya ne.
Yadda kika san wanda muka zauna dandali ɗaya da kura, haka nake son nama. Wani lokaci matan aure sai su rinƙa ƙetare hanyar da za ta kai su aljanna a zaman aure. Irin waɗannan a yi dabaru a rarumo nama a zubga maka shi a miya su ne hanyoyin da suke kai matar aure aljanna. Biyayyar aure. Amarya.
Na ce ko za ka iya min wani alƙawari guda ɗaya?
Musamman. In zabga loma in ji kunne na kamar zai tsinke ya faɗo ƙar. Ni ba abin da zaki nema ban miki ba.
Tabbatar?
Insha Allah. Ba makawa sai na cika shi.
Yawwa. Dama magana ce akan ba na so ka ƙaro wata mata gidan nan. Ina daga
Ƙarya kike yi. Kya so na yi.
Ka ƙaro.
A nan a ƙarya kike kuma a nan. Ƙarya kike yi a wannan magana. Domin babu yanda za a yi dan na zabga loma na yabe ki. Kuma ki zo ki ɗora ni a kan layin da ba zan bi ba. Wannan hanyar da kika ɗora ni ba zan bi ta ba. Saboda kurin a shi kenan. Daga na yabe ki ko? A kuskure ne na yabe ki. Kin yi miya. Ko na yabe ki. Shine kika ta nan kika bujuro. Ya zan ki karo aure? Ai duk lokacin da na gaji da wannan zaman kaddarar, ƙara aure na zan yi tunda Allah ya min wadata ina da kuɗi.
Anya
Ina da yadda zan yi, na gaya miki.
zaman ƙaddara.
Zaman kaddara ce. Babu yanda za a yi. Dan na zo ina yaban ki kuma ki zo ki ɗora na hanyar da ba zan
Zancen ka na cikin zuciyarka na farko wato zaman ƙaddara ka zauna kana shan
Zaman kaddara ne. Na yarda da wannan.
Ka zauna kana cin tuwo, ka rarrashe kana cin abinci na yan ka ce ni ce zaman ƙaddara, za ka ga ƙaddara. Da idonka za ka
Ni dai kar ki min rashin kunya. Kar ki min rashin kunya. Ai saboda na yabe ki akan girki ba zan ƙara aure ba. To nan dai ba ga mun daidai ba. Wannan. Kai? Ɗan Sadau? Wanne? To. A'a, kaga. Da abin da ka karɓa suke rubuta. To kuma za ka karɓi kwanon shinkafa ni za ka doko waya wanda suke gurin ba za ka gaya musu su yi maka lamuni ba. To wallahi ba za a baka ba, ba za a baka ba. Kar ka sake kirawo ni. Aikin banza. Mugu ne wannan. Ke yanzu saboda tsabar rashin tsoron Allah har tsoron na kan karin miki kishiya sai na yi. Wannan sa wajen nake da sha.
Hai. Gaskiya gaskiya amarya kin iya girki. A'a. To aini tun da nake ban taɓa cin girki mai daɗi in ban da sanadiyyar ki. Tun da na aure kike gwangwaje ni da girki mai daɗi. Haba.
Mai gida ban da dai santi.
Banda abinci, ai ba zancen ziga ba ne. Ne ko? Shi yasa nake zama a gida. Ni ba ko shi yasa nake zama a gida bana fita da wuri. Saboda sai na bari tun gama girki na ci na ƙoshi ne ƙat sai na tafi kasuwa. Saboda wallahi wannan abin yana bani mamaki. Za ki ga wasu mazan da sassafe ƙarfe 7 sun fita kasuwa, amma wai sun je ko a siyo musu indomi ko ƙwai su zauna a wajen mai shayi ko kuma su tura a siyo musu abinci. Wai har da wani abu wai shi wai kwanan nan tuwon dawa. To ke ma dai kya faɗa.
Sakacin na mata ne.
To amma dai yanda na ƙaddara ƙarshen ta matansa ba su iya girki duk wanda ya ga namijin da yake haka. In ko matarsa ta iya girki ya kamata a ce gaskiya mazaje su dinga ba mata haƙƙunansu, su dinga zama a gida suna karyawa sai su tafi kasuwa. Ina tunanin shine an ba mata haƙƙinsu. Shi yasa kin ga ma nake kiran ki Mar'atu Sala.
Mai gida ban da zolaya.
Ba wani zolaya. Kuma kin san wani abu?
Ni fa in na fita in dai da yamma tai fa bana cin abinci. Lemo kawai nake sha sai yogurt. Kuma shi ma kin san ina kawo miki. To shine mana, saboda shine adalci. Duk abin da ka ci ka kawo iyalinka. Sai ga Allah ya sa mu albarka a cikin neman ka. Irin wannan girki haka? A'a. A dakata dakata, kar ki wahalar da kanki.
Wajen me? Wajen me kenan? Bari dai in buɗe maka mai gida ci.
Wallahi inda na san aure haka yake, da tuni na yi shi. Tuntuni tun a baya da tun na yi auren nan. To ban san aure haka yake. Ba yanzu.
A ce kai na fara aure ma, kai na fara aure ba wani ba. A ina ji abin da ba a dai cewa dai komai.
Wanda ya aure ki ai gaɓo ne. To in ban da gaɓo wawa, waye zai saki mace kamar ki? A'a. Waye zai saka? Ka san dai gaɓo.
Gashi yayi sanyi. Kawo a rufe mai gida.
Ji dai.
Ai gara in ji da kai mai gida. Ji da kai ba da wa zan ji mai gida.
Dole na dinga Dole na dinga ce miki mar'atinsa.
Duk
A'a, ai ce kaɗai.
A wasu ta ango.
Mai gidan.
Allah shi ne.
Mai gida.
Na gara maki wannan kirari saboda gaskiyar lamari ke ma kin sani, kuma waɗannan ma ne ba su ba, amma ke kin sani. Allah cikin ikonsa dai wannan al'amari kafin Allah ya tabbatar da shi an sha gwagwarmaya, babu abin da bai faru ba wanda ke ma kin san su. Duk abin da aka kawo cikas na faru abin nan babu abin da ba a faɗa ba. Wani an faɗi abin da bai kamata ba, wani daidai ne. To ma fatin da ake cewa muke za ki auri tsoho, ai ki yi haƙuri, ai duk wanda yake tsoho to ya ki tsohonsa, ko ba gaskiya ba ne ba? Me abun gudu? Zaman lafiya a aure shine kuma ina so kina so. Na san komai ba abin da ba faɗa ba za ki karki na miki ko ba. To yawanci irin ku yaran ai yawanci suna da irin wannan zuciyar ta kasa tsoho sai ɗan uwansu mai jini a jika. Ita kwa ta aure musamman abu da ba ke na ibada, kuma da ake yin sa ake yi don a samu a zama lafiya a raba juna asiri. To ni yanzu ba abin da ce miki sai godiya.
Haka ne, ba irin abin da ba a gayan akan ka ba, zan auri tsoho waye waye duk na toshe kunne na. Ni ba na son auren yaro, na fi son auri tsoho dattijo mutum wanda ya san mutuncin kanshi, wanda zai riƙe ni saboda Allah ya riƙe ni amana, amma yaran nan akwai matsala.
Sai dai sai a kiyaye. Kin san zo mu zauna yau zan ɓata. Zaman rayuwa yanda yake, idan na ɓata miki ki gaya mun, tun da wani abin ban sani ba. In na sani ba zan miki ba. Sai in baki haƙuri. Ke ma haka, in haka haka sai a zauna lafiya. Ina yi bari na bari. Haƙori ake ma da harshe suna saɓawa. Yau da gobe sai Allah. Wani abin zaki kuskuren ba kan ki so ba, ni ma na miki kuskuren wata ran ba da niyya ba. Amma in kin gani ma da eh kaza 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 kaza, in na san in baki haƙuri.
Mai gida, yanzu na san muna ta magana maƙogwaronka ya bushe, ka ɗau lemon ka ɗan jiƙa.
To ai ni inda ina kallon ki kawai shan lemo ya ƙare.
A'a, ka dai sha.
To. Alhamdulillah. To za ki kiyaye. Shi zama na rayuwa irin wannan, musamman zama aure. Yawa kuma ƙawaye, ki san da za ki yi ƙawa. Ki san da za ki yi aminci, ko musamman kin wannan mara yau. An shiga wani lokaci da aminci yake da matsala. Ba za ka amince da mutum ba lokaci guda, sai kun zauna ka san yaya yake za ka amince da shi. Ina san ku san ku mata kuna da aminci, yanzu yau mace ta yau kuka saba sai ki mai ta ƙawa, to ki kiyaye.
Insha Allah mai gida. Ubangiji ni dai addu'a da nake, Allah ya bani ikon sauke nauyinka a kaina. Allah kuma ya bani ikon kyautata maka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. To ke ma sai ki ci wannan.
In ba sai na ci ba ai tunda kai ka sha shi.
A ya kuɗi kar ki wayo mana. To ma to shikenan.
A'a mai gida, ba sai na sha ba. Shikenan mai gida, na ji duk.
Zan fita. Akwai ɗan abu da ke buƙata?
Ba abin da nake buƙata. Kawai ni kai kawai nake buƙata. Ba komai.
Akwai ɗan to shikenan.
In ganka kawai shi.
Na gode masa.
Allah ya kiyaye, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin ya Amin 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 baby.
Sai ka dawo.
A
Bakin Abuja, mutanen Abuja saukan yaushe?
Wallahi ƙawata, kin gani nan jiya jiya na sauka. Na ji labarin auren ki, ki yi haƙuri, na so na samu zuwa, ayyuka ne suka min yawa ban zo ba.
Ba komai wallahi ƙawa.
To ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau ƙawata.
Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau. To ni kuma nake cewa to ke kuma wajen ki kuma fa?
Ke dai bari, jiya ranar ne na yi daga dawowa na dama kafin na tafi na yi wa dillalin zaurawa magana. Sai ya rakito min wani tsoho ya kawo min, ke kin gan shi? In kai wannan ina ki da ƙyar fa yake ɗaga ƙafa. Ai shine na fafutuke su suka koma, da ma dillalin zaurawan ne ma ya ce na suna ai sai in lallaɓa da shi. Ai gara shi ma da wannan mutumin, ke kin gan shi kuwa?
To shikenan. Tunda haka kika ce, to dai Allah dai ya miki zaɓin wani mafi alkhairi ko? In kuma shi ne ɗin alkhairi, Allah ya tabbatar.
Amin, ku ci gaba da taya min da addu'a.
Ke da ki zaɓin Allah ya kawo miki nagari wanda zai wufta ke ya kai ki ɗaki ya ije. Dan aure daɗi gare shi. Ina nan kin gani nan ina jin daɗi. In ga yanda na cika ne bom, jin daɗi nake a cikin ɗaki na.
To mu ma Allah ya sa mu a damshin ku.
Amin. Kin ga yanda na auri saurayi, yanda yake kula da ni.
Dan Allah.
Kin gani ne da ni da shi? Ha, in kika ga wata soyayya, ai sai ta baki mamaki.
Dan ƙawata, kin ga yanda kike hawa kamar dala, ki kalle ni, ni sai ramewa nake, duk tunanin aure ya sa ni a gaba.
To shikenan, bari in tashi in je in dafa miki jollof.
To shikenan ƙawata. Sai kin dawo.
Amarya.
Na'am mai gida.
Amarya ba kya laifi.
Na ga har yanzu mai gida kana cikin gida baka tafi aiki ba mai gida.
To yanzu banda abinci. Ai yau ke ce kasuwata. Ina zan je? Ba ki da labarin yau ita ce ranar masoya ta duk duniya ga baki ɗaya. Ai ni ko nan da can in zan je yau sai kin bani umarni. In ba da izinin ki ba, ba inda zan je. Yau ina gida da ni da ke, na kalle ki, ki kalle ni, ki mun fara, ne miki fara, ni nishaɗin mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya mai gida.
Ba ki ga ko zaman majalisa ba na yi ba, tunda ni zan zauna a majalisa ne.
Gaskiya. Na san ka san da sanin cewa ni ba na son ka tafi majalisa ka je can ka zauna kana fira, na fi son ka dinga dawowa nan mu zauna da kai muna fira, na kallon ka kana kallo na, na fi jin daɗi a rayuwa na mai gida.
Banda abinki, ai da ne na zauna a majalisa. Da ɗin ma da na zauna a cikin majalisar da na zauna a cikin mutanen, yanzu na daina. Yanzu ba ni da wata majalisa wadda ta wuce ki. Shi yasa in na dawo daga kasuwa na yi wanka, na sa turare, na sa kayana, sai na fesa turare a jikina. Na karya hula na kawo ta 90 digiri to ta ci. Na zauna na kalle ki, ki kalle ni, ni ta hira, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne mai gida. Mai gida ka dai cika yawan shagwaɓa ni dai mai gida.
A to in ban shagwaɓa ki ba wa zan shagwaɓa? Ai gaskiya na faɗa.
Haka ne mai gida. To ba matsala mai gida. Kifin da ka zo da shi jiya. Shi ne nake son ya za a yi da shi mai gida.
Banda abinci, ai in dai kika yi min farfesu zan ji daɗin girkin. Amma fa kar ki sa yaji da yawa. Saboda in kin sa yaji da yawa mu maza fa ba ma son yaji. Sai ki ɗan sa ki yi ta da manja. Kar ki sa mun ƙuli saboda maiƙo.
Ba matsala, bari in je yanzu in je kicin ɗin.
A tare za mu tafi kicin ɗin.
A'a, na hutar da kai mai gida. Ka yi zaman ka a nan guraren.
To ai raya sunna ne.
A'a mai gida, aiki na mata ne, namu ne na kicin. Aikin maza naku sai fita, amma yanzu bari in je dai in gyara maka, idan na kawo maka ka ci sai ka yi santi mai gida.
To shi kenan. Amarya, amarya, amarya.
A'a mai gida.
Idan kuma zan yanka, za ki yanka albasa ki hankali kai yaji saboda ido. Ba na son yaji.
Na hutar da kai, na hutar da kai.
A nan ina jiran ki. Amarya ba kya laifi. A'a.
Dillalin
Na'am, ya gajiya? Lafiya lafiya.
Kwana biyu.
Lafiya.
A daga masallacin Juma'a ma nake, na ce bari in biyo nan same ki mu gaisa. To na ma ba ke na so in samu ba, na so in fara samun mahaifinki mu yi magana da ke. Saboda ni na zo ne maganar aure ne ta kawo ni wajen. So nake a yi mana aure da ce nan da ba wani lokaci mai jimawa ba insha Allah.
Haka ko?
Eh, amma
Gashi baya nan, ya je masallaci shi ma wallahi.
Baya nan ko?
Gaskiya gashi kuma baya, ya je masallaci wallahi.
To shi yasa na ce bari in zo in fara samun ki Mun yi magana ta fahimtar juna ni da ke. Insha Allah in Allah ya haɗa hankalinmu da ni da ke nan da lokaci kaɗan Allah da sai a yi.
Gaskiya zuciya na ni ma ya kwanta da kai.
Masha Allah.
Hajiya, wannan shi kuma? To Ismail, masha Allah. Allah ya taimaka.
Gaskiya ka gode wa Allah. Mahaifina ya ba da hankali ka kuma ka samu karɓuwa a gurin shi. Kamar yadda ka samu karɓuwa a gurina.
Sai na yi sa'a. To alhamdulillah, masha Allah. Kuma na ga sai fara yake ta yi.
Na
Daga masallacin Juma'a nake, amma yanzu ina so zan karsa gida insha Allah. Za mu yi insha Allah. Ai na ji daɗi sosai. Na ji daɗin zuwa. Sai mun yi.
Sirikata ce.
To ai ni wannan Raihana fahimta ta ne biki ba. Ba wai samari ne ba na son ganin ki da su ba. Ai ka ɗebo wancan lole lole, ki ɗebo wancan kwashe kwashe, ba zai yiwu ba. Amma yanzu irin wannan mai ɗan hayyaci da aka samu shine na riƙewa.
To, ai daman ban fahimce ki ba ne, amma yanzu na riga na fahimci abin da
Kuma ina so ki sani, kada ki kuma barin shi a waje. Idan ya zo ku shigo ciki ku yi shimfiɗa, ga guri ko ina. Ki muku shimfiɗa ku zauna ku yi zancen ku. Saboda tsayuwar ku da shi a wajen shi zai ja ƙawaye su ganki kuma su ƙwace miki shi.
To amma Umma ba ta gida fa.
Ah, to ai shi ma gidansu ne nan. Yadda ya zama nan gidanku, wanda zai auri ɗanka ai ɗanka ne. Wannan ka an dace insha Allah, da alamar dai ba matsala Allah.
Sirikata ce, sirikata, sirikata, sirikata ce, sirikata ce, sirikata ce, sirikata ce.
Kuna nan lafiya ko? Masha Allah. Wato abin da ya sa ka ji na ce ma kira mun kai, ba na lura na yi nazari da irin kamalarka da yadda kake a nitse, na san cewa Raliya ta yi dace.
Na'am, na'am.
Sai na ce ka kirawo ka ba don komai ba, ka san ana buƙatar iyaye su zaɓar wa ‘ya'yansu mata mazaje na gari. Kai na ga alamu duk sun nuna nagarta a gare ka.
Masha Allah.
Ina son turo min magabatanka domin a zo a yi magana a ɗaura kan ce ya wuce ta ɗakin. Yawo. Wallahi.
A baba, na ji daɗin magana da kai ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ka yabe ni sosai, masha Allah.
Babu.
Sai dai ma wani hanzari ba gudu ba. Na ga kamar maganar taku kana so a yi ta da gaggawa. Na maganar auren. Sai dai kuma ni akwai abubuwan da nake ɗan jira ne. Akwai gini da ban ƙarasa ba, sannan kuma akwai wasu kuɗi da nake jira su ƙaraso wajena insha Allah. Haɗa na shi ne lokaci kaɗan. Idan na samu na kammala.
Kai dakata. Ba na son zancen kuɗi. Ni za ka zo da duniyanci? Baka gama gini ba kuma kana bin bashi da kake zaton kuɗi za su shigo. Amma kake zuwa gurin yarinya da zancen za ka aure ta.
Baba,
Kai dakata na gaya ma, to yaushe ne?
Lokaci kaɗan za a.
Ba na son zancen. Ina ganin ka da kwarjininka da komai da kamala, ga gemu tsaf. Sai da kai da wancan duk taron kwaran da amana. Shi wancan ya zo da iskanci, kai ka zo da rashin mutunci.
Subhanallah baba, subhanallah. Lokaci kaɗan za a bani.
To bari ka ji. Idan na sake ganin ka a ƙofar gidan nan gurin harka, wallahi sai na ɓata ma. Munafikin banza, munafikin banza. Ga gemu har gemu, amma gemu ya zama wani iri. Ka gaba gurin. Banza.
Shi wancan ya zo ɗan iska, kai ka zo tsinanne. Ga gemu har gemu. Amma a ce ɗan iska ne shi ma. To yanzu ya za a yi ware na gari kenan? Allah ka ba mu. Haka to shi kenan. Shi ne magani. In ku yaran zamani ne, to ni ma dattijon zamani tunda ina zamanin.
Sirikata ce. Ki.